Sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Zinatu kashi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Yana shiga tsakar gidan kuwa bai tarar da kowa ba, kasancewar safiya ce. Safiyar ma wacce bata gama wayewa ba. Ji yayi kansa ya sara masa, yana masa wani irin ciwo lokaci ɗaya. Hannunsa ya kai ya dafe kan jin yana barazanar tarwatsewa. Ga wani irin jiri da ya kama shi. Riƙe kansa ya da dukkan hannayensa sannan ya tsugunna. Yana so ya yi addu'a amma kamar wanda aka shaƙe wa maƙoshi. Sai kawai ya kama kuka mai ban tausayi. Ɗahiru wanda ya fito daga shago da niyan ya je ya yi alwala ya yi sallar asuba, ya hango takalman Bala a ƙofar gida a watse. Ya kalli takalman da mamaki ya ɗauka. Da alama ya shiga ciki ya faɗa. Cikin gidan ya nufa, yana shiga kuwa ya hango Bala a durƙushe dafe da kai cikin wani yanayi, sai ya watsar da takalman ya nufi gurin abokin nasa kai tsaye. Yana zuwa kuwa ya fara jijjiga shi, yana taɓa kansa ya ji ya yi zafi sosai. A hankali ya ce, abokina lafiya? Menene yake damunka? Tashi mu tafi asibiti. A ina ka kwana? Ba dai wani abin Bello ya yi maka ba, domin na san zuciyarsa babu alkhairi a dangane da kai. Har izuwa wannan lokacin matar malam bata tashi ba. Kama sa yayi ya taimaka masa suka fita, kai tsaye shagon nasa ya nufa da shi, ya ajiye shi a kan katifa. Da niyan ya fita ya samo mai mashin wanda zai kai sa asibiti, domin da alama ba shi da lafiya, domin dukkanin jikinsa karkarwa yake yi, ga kanshi ya ɗau zafi, idanunsa sun yi jawur. Alama yana jin jiki sosai. Bayan Ɗahiru ya fita ya bar Bala a kwance ya riƙe kansa sai juyawa yake yi, da alaman ciwo yake masa sosai. Wani farin hayaƙi ne ya fara fitowa daga jikin bango. A hankali ya cure guri ɗaya, yana fara komawa siffar mutane. A hankali ya gama rikiɗa ya koma mutum sak. Kyakkyawan matashi ne a tsaye a kan Bala, fuskarsa da alaman tausayi, sai ya tsuguna kusa da Bala ya dafa kansa. Wani farin haske ne ya fito daga tafin hannunsa ya shiga izuwa tsakiyar kan Bala. Nan da nan kuwa zafin kan da yake ji sai ya daina. Bala sai ya nemi ciwon kan sama da ƙasa ya neme shi ya rasa. Buɗe idonsa da wuya kenan ya tozali da wannan kyakkyawan matashin yana masa murmushi. Sai ya zabura yana tashi zaune yana kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ku rabu da ni, dan Allah dan Annabi ku rabu da ni, wane ne kai? Matashin nan ne ya yi murmushi sannan ya kuma matsawa inda Bala ya matsa. Ya dafa sai ya ce, kar ka damu abokina, ni ba zan cutar da kai ba. Na zo ne in taimake ka idan ka ba ni dama. Ni musulmi ne ɗan uwanka, ka daina guduna. Shiru yayi ba tare da ya ce mishi komai ba. Wannan matashi ya ƙara cewa, Bala, rayuwarka na cikin hatsari sosai. Dole sai ka tashi tsaye ka dage da addu'a domin masu farautar rayuwarka su daina farautar ka. Idan ka tashi tsaye kana addu'a kuma kana neman tsari daga kariyar Allah, ba abin da suka isa su yi maka, domin babu abin da ya fi ƙarfin Ubangijinmu Rabbani, Ubangijinmu Rabbul Alamin. Murmushi ya yi jin abin da ya faɗa sannan ya ɗago kai ya ce, to wane ne kai? Matashin nan ya ƙara yin murmushi wanda ke ƙarawa fuskarsa kyau sannan ya ce, sunana Salman ibn Malik. Ni ba mutum ba ne kamar kai, amma zuciyata tana da kyau, ruhina mai haske ne. So ake yi a gurɓanta maka ruhi a maida ka mugu ta ƙarfin tsiya. Bala ya ɗago ya kalle shi da mamaki, me yasa ka ce haka? Abokinka Bello yana ƙoƙarin ya tarwatsa rayuwarka ta hanyar saka maka mummunar gubar da za ta tarwatsa farin ruhinka ya koma baƙi. Yana ƙoƙarin cutar da kai saboda farin ruhin da kake ɗauke da shi. Suna so su kwashe taurarinka masu haske. Abokina, ina son na taimake ka saboda wallahi rayuwarka tana cikin cakwakiya. Wannan abokin naka Bello baya nufanka da alkhairi. Babban burinsa shine ya sadaukar da kai kamar yadda ƙungiyarsu ta buƙata. Bala ya yi shiru yana jin maganar wannan matashi, yana ba wa kowace kalma muhalli a wajen da ta dace. Sai ya ce, me yasa Bello yake son cutar da ni? Kuma wane Bello? Bello mutum ne kamar kai, amma ba kamar yadda ka sani ba.
Ka san dai Bello, ka san halinsa da son kuɗi da kuma son mulki. A wancan lokacin da ya buƙaci ƙungiya ta taimaka masa, sai ƙungiya ta umarce shi ya samo jinin nagartattun mutane, kuma waɗanda ya yarda da su, waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, wanda ruhinsu babu mugunta, wanda zuciyarsu take tas-tas, wanda iya bincikensa bai kawo masa ba sai iyayenka. Ta hanyar haka ne yake son ƙuntata rayuwarka, shi ne ya kashe maka iyayenka, shi ne kuma ya haddasa rashin lafiyar mahaifinka. Shi so yake kaga ka firgice, ka fita a cikin hayyacinka, ka rasa nutsuwarka, ta hanyar hakan ne kawai zai ci galaba a kanka, ya samo taurarinka da kuma ruhinka ya samu rauni, ta hanyar hakan ne zai samu abin da yake so ya maida ka cikin ƙungiya ka zama ɗaya daga cikin matsafan da ke wannan nahiya. Subhanallahi, cewar Bala. Allah ya tsare ni daga wannan mummunar ɗabi'a. Duk yacce kake son duniya, ai dai za ka bar ta, duk abin da ka samu cikin duniya za ka bar shi, ba za ka tafi da shi lahira ba. To amma kai wani irin taimako za ka yi min, kuma ya aka yi ka san shirin Bala? Matashin ya ce, kar ka manta ni ba mutum ba ne. A lokacin da suke ƙoƙarin ɓata maka rayuwa, a lokacin da suke ƙoƙarin canza maka ruhi, a lokacin da suke ƙoƙarin jan ka cikin ƙungiya, a lokacin da ka tashi ka ga abin da ka gani, da niyan za ka fara ambaton Allah da addu'a. Bello ya tashi da niyan dakatar da kai, sai Allah ya kawo ni cikin ikonsa da kuma mulkinsa da izzarsa ya bani ikon taimakonka ba tare da sun gane ni ba, kuma ba tare da sun san ta ya aka yi ka bar gurin ba. Haƙiƙa ban san inda zan kai ka ba, amma cikin hukuncin Allah sai na gane waye kai kaf tarihin rayuwarka, kuma na gano niyyar Bello a kanka. Hakan ya sanya na kawo ka ƙofar gidan malam, ma'ana inda ka sauka. Na ajiye ka, na daɗe ina gadin ka, har sai da sanyin asuba ya fara sannan na tafi na barka, domin a kan hanya nake. Amma ba zan tafi ba har sai na sanar da kai wane ne Bello kuma menene shirinsa a kanka. Alhamdulillah na sanar da kai, sai ka san matakin da za ka ɗauka kuma ka san rayuwarka ta ya za a yi ka tafiyar da ita, ka dage da addu'a, kada ka yi wasa da ita. A duk lokacin da matsafi ya saka a gaba, ba zai taɓa rabuwa da kai ba har sai ya ga ya cimma burinsa. Idan sun bi wannan hanyar ba su samu ba, za su dinga tsorata ka, za su dinga baka tsoro har abin ya ƙara tsorata ka, ka razana, kamar dai yanzu da ka kasa furta kowace kalma da ke cikin ayoyin Allah masu tsarki. Ni yanzu zan tafi, amma ina maka fatan alkhairi. Kar ka ce za ka ɗau fansa, ka bar wa Allah komai, shi ya san yadda zai yi da mugu. Domin in ka ce za ka ɗau fansa, hakan na ƙara taɓarɓarewar al'amura. Mumini na ƙwarai da haƙuri aka san shi, kuma sannan an masa sharri ya maida da alkhairi. Bala, ga wannan, in ka shiga ciki ka ba wa malaminku, domin sihiri ne ke yawo a cikin jikinsa. An haɗa shi da wata aljana mai tsotse jinin jikinsa, a duk lokacin da aka sa mai tana shanyewa. Amma idan ka ba shi ya sha, insha Allah komai zai zo cikin sauƙi. Kuma ka dinga tsayawa a kansa kana mishi addu'a, kuma idan ya dawo hankalinsa ka sanar da shi abin da ke faruwa da shi saboda ya ƙara kiyayewa. Ka yi hattara da Bello domin mugu ne, matsafi ne, masu shan jinin mutane. Na barka lafiya. Sunana Salman Ibn Malik. Sai mun sake haɗuwa. A duk lokacin da ka buƙace ni za ka ganni a gabanka ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu ka zama abokina. Tashi yayi ya koma tsakiyar ɗakin sannan ya ɓace gaba ɗaya. Ɗakin ne ya ɗan yi duhu kamar da. Bala ya yi shiru yana tunanin maganan wannan matashi, wato Salman. Murmushi ya yi a hankali ya ce, Bello, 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 lallai al'amarin naka sai dai a barka da Allah. Insha Allahu ba za ka taɓa samun abin da kake so a gare ni ba. Duk wani mugun nufinka ya ƙare a kanka, Allah ya tsare bayin Allah masu tsarkin ruhi daga sharrinka. Ɗahiru ne ya mutuwar tsaye jin abin da Bala yake faɗa. Wanda tun ɓacewar wannan saurayi, Bala ya fara magana a hankali, muryarsa ta fito waje amma ba sosai ba. Ɗahiru ya shigo ɗakin sai ya tsaya, dafe ƙirji ya ce, Bala, me Bellon ya yi maka?
Na fita in je in samo mai mashin kuma har na samo sai na zo na same ka kana magana. Na ga kuma ka gama kamar ka ji sauƙi. Menene yake faruwa abokina, ka ban labari. Kaf abin da ya faru tsakanin shi da Bello Bala ya faɗa wa Ɗahiru. Ɗahiru ya riƙe kai yana cewa, "O, ni ma fa haka ya so ya nakasa min rayuwa ya maida ni ɗan shan jini ta ƙarfi da yaji. Allah ya kare ni. Ni dama na riga na yi shakku da ciwon Malam Bala ne sanadinsa, domin lokacin da ya faɗi lokacin sun yi faɗa da Bala, kuma ya lokacin sun yi faɗa da Bello, kuma Bello ya ce wa Malam zai gani, kuma gashi nan ko ya gani. Murmushi kawai ya yi ba tare da ya faɗa masa abin da matashin saurayin nan ya faɗa masa ba. Ni yanzu na samu sauƙi. Ina son na je na duba Malam. Tashi suka yi suka shiga gidan Malam ɗin tare. Malam yana kwance. Matarsa sai kuka take yi domin jikin nasa ya ƙara rikicewa. Ga Malam nan dai a kwance kamar gawa, jikinsa ya yi fari sosai. Ga shi har ya fara kumbura alaman babu jini ko kaɗan a jikinsa. Mamaki ne ya cika ran Bala kasancewar abin da ya gani ya ɗan ɗaga masa hankali kuma ya yi mamaki. Wata baƙar mata ya gani zaune kusa da Malam tana zazzara ido, kamanninta ba su da kyau. Kallo ɗaya ya mata ya fahimci ita take shanye jinin da ake duk saka masa, a halin yanzu so take yi ta kashe sa. Murmushi kawai ya tsinci kansa da shi ya ƙarasa kusa da Malam ɗin. Sannan ya ɗauko kwalbar da wannan matashin saurayin ya basa, ma'ana Salman. Ya ɗaga Malam ya buɗe masa baki, ya zuba masa shi, sannan ya shafa a hannunsa ya shafa masa tun daga kansa har zuwa ƙasan wuyansa. Sannan ya umarci da Ɗahiru ya samo mishi kayan karya sihiri. Ba ɓata lokaci ba ko Ɗahiru ya samo dukkan abin da ake buƙata. Bayan sun gama haɗawa ne Bala da kanshi ya karanta ayoyin da suke karya sihiri a cikin ruwan. Sai da aka yi kwana 7 ana mishi wanka da wannan ruwa na karya sihiri. Abu kamar wasa Malam sai ya dawo lafiyarsa ƙalau kamar bai taɓa ciwo ba. Sai dai yanda ya rame fatarsa ta yi yaushi, in ka gansa za ka san ya yi jinya. Malam Jafar ne zaune a ƙofar gida, ga Bala a gefensa ga kuma Ɗahiru. Malam Jafar ya kalli Bala yana cewa, "Na gode sosai Bala, Allah Ubangiji ya haskaka rayuwarka, Allah ya kare ka daga sharrin Bello, Allah ya tsare ku baki ɗaya, Allah ya raba hanyar ku da shi, Allah ya toshe idanunsu a kanka. Na gode Malam." Sannan ya amsa da amin. Bala ya kalli Malam ya ce, "Ina so na koma Katsina domin na kalla Fauziya, ka san ita kaɗai na baro." Bai ce da shi komai ba sai ma fatan alkhairi da ya yi masa. Allah Ubangiji ya kai shi lafiya idan ya je ya gaishe da ita. Ɗahiru ya ce, "Bala, ina so zan raka ka." Bala ya ce, "Babu komai." Shirye-shiryen tafiya suka fara yi. Malam yana ciki yana cike da kewar ɗaliban nasa, sun zame masa tamkar yara. Tunda yake Allah bai taɓa ba shi haihuwa ba. Kuma ya yi tawakkali ya yi haƙuri domin dukkan tsanani sauƙi na tafe. Wataƙila yaran ba alkhairi ba ne a gare sa. Yana mai godiya ga Allah da ya ba shi ɗalibai kamar Bala da Ɗahiru. Bayan su Bala sun gama shiryawa don tafiyar har da Ɗahiru, sallama suka yi wa Malam sannan suka kama hanya. Bayan sun sauka a Katsina, suka nufi inda tashan babura take, suka samu mashin guda ɗaya ya ɗauke su domin ya ƙarasa da su ƙaramin ƙauyen nasu mai cike da albarkan shuke-shuke da kuma albarkan noma. Bayan sun ƙarasa, kai tsaye ƙofar gidansu ya tsayar da su. Bala ne ya bawa mai mashin kuɗin sannan suka shiga cikin gidan da sallama. Aisha ce zaune tana yi wa mahaifinta Lawan fifita. Ai sallaman da yi ne ya sa ta ɗago kai. Aiko da sauri ta tashi tana cewa, "Yaya Bala, sannu da zuwa. Hada su Yaya Ɗahiru, wallahi ko yanzun nan Fauziya ta tashi, yanzu yanzun nan ta shiga banɗaki. Babu jimawa kuma yanzun nan zaka ga ta fito." Ai bata rufe baki ba sai ga Fauziya ta fito, daga ita sai ɗaurin ƙirji. Da alama wanka take yi. Amma ganin Ɗahiru sai ta yi sauri ta koma cikin banɗakin da sauri. Shi ko Ɗahiru murmushi ya yi sannan ya sunkuyar da kansa. Gaisawa suka ci gaba da yi. Lawan yana tambayar su gari kuma yana tambayar su Malam Jafar. Duk lafiya ƙalau suka ce, sannan kuma aka kawo musu ruwa. Ɗahiru ne ya fita daga cikin gidan domin Fauziya ta fito. Aiko yana fita Aisha ta kirawo ta.
Shiga ta yi ɗaki ta saka kaya ta shafa mai. Fitowa ta yi suka gaisa da yayan nata, sannan take ba shi labarin abubuwa da suka faru bayan baya nan. Duka murmushi yake yi ganin ƙanwar tasa hankalinta a kwance. A ransa yana jin daɗi da kuma irin abota irin ta babansu da kuma Malam Lawan. Allah Ubangiji ya ji ƙanka babana. Haƙiƙa ka samu maƙoci na gari wanda zai riƙe maka yaranka ko da bayan ranka ba zai taɓa cutar da su ba. Tashi yayi ya ce, to ki same ni a ƙofar gida don kin san da mutumin fa muka zo. Don wallahi na san saboda ke ya biyo ni. Murmushi ta ta sunkuyar da kanta alamun jin kunya. Kamar yadda ya faɗa tashi ta ta bi bayansa. Kuda ta fita ta same shi a zaune akan wani itace. Ƙarasawa ta yi gurinsa fuskar ta ɗauke da murmushi. Bai ɗago ba kuma amma ya san da zuwanta. A hankali cikin sanyin murya ya ce, Fauziya sarautar mata, kin ga yadda kika ƙara kyau kuwa? Me yasa kike jin kunyata da yawa? Kallonsa ta yi da mamaki, ya aka yi kasan na ƙara kyau bayan baka kalle ni ba? Ɗagowa ya ɗora mata fararen idanunsa masu kyau a kanta. Ai ba sai na kalle ki ba zan san da zuwanki, zuciyata ce ta sanar da ni zuwan naki. Sai kawai ta saka mayafinta ta rufe fuskanta tana jin kunyarsa sosai. Kana sa ni ina jin kunya yaya. Murmushi ya yi sannan ya ce, zo mu je ki raka ni mu zaga gari. Tashi ya yi sannan ta bi shi a baya, tafiya suke suna hira cike da soyayya. Duk wanda ya gansu sanda suke farin ciki suna hira suna tafiya a jere abin sai ya burge su. Fauziya yarinya ce matashiya kyakkyawa wacce a shekaru ba za ta wuce shekara 16 zuwa 17 ba. Fauziya tana da tsayi amma ba ta da jiki, sannan tana da hasken fata ga gashi har gadon bayanta. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da samari ke so a tattare da ita, wato fara'arta. Ba ta da ɗaurin fuska kuma ba ta da raini, kowa ma nata ne. Tana da kirki sosai domin ta samo tarbiyya tun daga asalin iyayensu. Sannan yayanta Bala yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ya ɗora ƙanwar tasa a kan addini na ƙwarai. Bala ne ya fito ƙofar gidan da niyyar yi wa abokinsa magana, amma sai ya ga wayan. Murmushi ya ce, "O, tsuntsun soyayya, ko ina suka tafi?" Ƙarasawa ya majalisarsu inda suke zama, nan ya hango Umar da Sadi da Saminu duk suna hira suna shan rake suna tafawa cikin raha. Shiga cikinsu ya yi sannan ya kama hira tare da su. Sun yi gaisuwa irin ta musulunci, yaya ya hanya, ya kabaro 'yan can ɗin, ya jikin malam? Da sauƙi ya ce musu, sannan suka ci gaba da hira kamar yadda suka saba. Dare ya yi, jama'a duk sun kwanta, wasu sun yi barci wasu kuma suna ɗaki. Masu sallan dare suna yi, amma gari shiru, baka jin alaman kukan komai sai na tsuntsaye da kuma dabbobin da suke cikin gida. Sautin bindiga ne ya fara tashi, sannan kuma aka fara jin iface-ifacen mutane. Bala wanda yake sallah ya fara jin harbi daga sama-sama, sannan ya fara jin ihun mutane. Hayaniyar mutanen ce ta ƙara yawa. Tashi yayi yana addu'a cikin ransa. Dama a tsakar gida yake sallar tasa, sai ya tashi da niyyar ya leƙa ƙofar gida. Amma sai ya ji muryar Lawan yana ce masa, Bala ina za ka je? Ba dai fita za ka yi ba. Ka rufa mana asiri ka koma cikin ɗaki. Bala ya waiga ya kalli kawun nasa, amma kawu Lawan me yake faruwa ne? Ihun mutane nake ji sannan ga harbin bindiga. Allah ya sa dai ba wani farmakin aka sake kawo mana ba. Cewar Inna Azumi wacce ta fito daga ɗaki hankalinta a tashe. Farmaki kuma wani irin farmaki? Kai baka nan duk abin da ke faruwa kana makaranta. Amma ana yawan kawo mana hare-hare sannan ana kashe mana mutane da dabbobi. Me yasa hukuma ba abin da ta yi? Kai ma dai ka san hukuma ba abin da za ta iya yi, domin mutanen da alama kamar bakinsu ɗaya da hukuma. Lawan ya ce yanzu dai ba lokacin tambaya ba ne, ku san yadda za ku yi ku tsira da rayukanku, ku yi shiru don Allah kowa ya shige ɗaki. Mu yi addu'a kawai idan lokacin mutuwarmu ya yi Allah ya mana rahama kuma Allah ya ji ƙanmu. Amma tabbas wannan abin ya zo kusa-kusa da mu tun daga harbin nan kamar a kusa da mu ake yin shi. Bai ƙara rufe bakinsa ba ya ji an faɗo cikin gidan da mugun sauri. Azumi matar tashi ta faɗa cikin ɗaki tare da banko ƙofa.
Lawan ya yi yunƙura da niyan ya shige ɗaki, amma sai ji saukan harsashi a tsakiyar kansa, babu shiri ya faɗi. Bala da mamaki yake kallon wannan al'amari, sannan ya juya ya kalli waɗanda suka yi harbin. Dukkaninsu maza ne su su shida, suna tsaye sun sanya baƙaƙen kaya. Fuskansu tana rufe ne da wani baƙin ƙyalle, ba ka iya ganin komai sai ƙwayar idanunsu da take da tsantsar mugunta da zalunci. Bindiga ce a hannunsu, sannan kuma ga bindigu a rataye a jikinsu. Salati Bala ya kama yi yana cewa, "Inna lillahi, su wane ne ku, me kuke nema, me yasa kuka kashe shi?" Fauziya wadda take cikin ɗaki, jin ƙarar harsashi da kuma salatin da yayanta ya yi, sai ta ɗauka shi aka harbe. Hakan ya sanya ta yi ta maza ta hankaɗe Azumi ta fito daga ɗakin tana ihu tana kiran yayanta Bala. Hankalinsu ne duk ya kanta, da mamaki Bala yake kallon Fauziya. "Me ya fito da ke a wannan lokacin? Menene ya fito da ke, Fauziya?" Tana ƙoƙarin ƙarasowa gurinsa tana kuka mai cike da ban tausayi. Ɗaya daga cikin mazan ne ya janyo gashin kanta, wanda tsabar zafin da ya ziyarce ta ta saki ƙara sosai. Wanda ya janyo gashin kan nata yake kallonta. "Oga, ka ga kyakkyawar yarinya kuwa? Anya wannan ba za a haɗa ta da matan can ba kuwa?" Fauziya jin abin da yake faɗa sai ta gwammace gwara ma ta mutu da wannan rayuwar, domin ƙawayenta da yawa ta hanyar hakan ne daga nan ba a sake jin labarinsu ba. Hakan ne ya sa ta kurma ihu cikin kuka tana cewa, "Yaya Bala, ka gudu, Yaya Bala, ka bar gurin nan kar su kashe min kai, Yaya Bala, bayan kai ba ni da kowa, Yaya Bala, ba su da mutunci, Yaya Bala, Yaya Bala." Bala wanda ke tsaye yana so ya taimaki ƙanwar tasa, amma ya rasa yadda zai yi, ko ba komai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ga su nan su su shida, kuma dukkaninsu sun ninka shi, kowane guda ɗaya ya ninka sa domin ɗika-ɗikan maza ne. Fauziya cikin zafin da yake ziyartar ƙwaƙwalwar kanta da yake gashinta ya riƙe, sai ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta, cikin rashin sa'a kuwa ta sami gefen hannunsa ta gantsara masa cizo. Zafin cizon da ya ziyarce sa ne ya sanya ya sakar mata harsashin bindiga a tsakiyar kanta. Sulalewa ta fara yi da bakinta ɗauke da salati. Wani irin ihu Bala ya kurma sannan ya yi kansu, nan fa suka shiga yaƙi. Babu ji babu gani, suna so su harbe shi yana kaucewa. Harbi suka shiga yi ta ko'ina, duk inda suka samu harbi suke yi. Ɗahiru jin abin ya riga ya kacame, ga kuma salatin Fauziya ga ihun Bala, abin sai ya firgita shi, kar dai a ce sun kashe ta. Wannan wani irin al'amari ne, su wane waɗannan ɗin suka kawo hari garin bayin Allah? Fitowa ya yi daga ɗakin su, wanda dama ɗakin Saminu ne, bayan mutuwar iyayen Bala sai Bala ya koma ɗakin da zama. To nan ma Ɗahiru a nan yake, ya fito daga ɗakin da gudu yana salati kuma yana kiran Bala. "Lafiya, Fauziya?" Ganin abin da ke faruwa ne ta hasken farin wata, hakan ya sa ya ɗimauce ya kan Fauziya wacce jini ke malala daga tsakiyar kanta. Ihu ya sanya sannan ya tashi ya shiga sahun Bala. Allah ya ba wa Bala sa'a, bindigar ɗaya ta dawo hannunsa. Nan fa aka shiga harbe-harbe, Bala duk wanda ya samu harbi yake a cikinsu, kuma duk wanda ya harba sai ya faɗi. Ɗaya daga cikinsu ne ya nufi ɗakin da su Azumi suke. Yana shiga kuwa ya janyo kan Aisha wacce take raƙuɓe sai kuka take yi tana roƙon Allah ya kare ta. Tun lokacin da ta ji ihun ƙawarta da kuma ihun Bala, abin ya ƙara ɗaga mata hankali, sai komai ya riga ya tsaya mata cak. Yana shiga ya damƙo ta sannan ya janyo mahaifiyarta suka fito. Saita musu bindiga ya sannan ya umarci Bala ya dakata, idan ba haka ba zai kashe su gaba ɗayansu. Bala ganin abin da ke faruwa sai ya yi saranda ya tsaya yana kallon Aisha yadda take kuka gwanin ban tausayi, idanunta a kan gawar Fauziya. Ruɗewa iya ruɗu Aisha ta shiga, Azumi kuma ba abin da take yi sai ruwan hawaye ganin gawar mijinta. Saminu ne suka fito da shi, shi ma an ɗana mai bindiga a gefen kansa, jikinsa sai rawa yake yi. Bala abin sai ya ƙara ruɗa sa, bai san lokacin da ya yadda bindigar a hannunsa ba ya nufi abokin nasa. Ai yana yadda bindigar suka samu dama. Nan ko aka sakar wa mahaifiyar Aisha bullet a kai, nan ma ta yi salati ta faɗi. Bala sai ya rikice, Ɗahiru ma ya rasa yadda zai yi.
Shi Ɗahiru kam sun jijji mai ciwo sosai. Saminu ne ya nufi gawar mahaifiyar tasa, amma tun kafin ya ƙarasa suka saka mai bullet a tsakiyar bayansa. Ai kuwa a rubda ciki ya faɗa kan mahaifiyar tasa babu numfashi a tattare da shi. Bala wani irin ihu ya sanya mai cike da hargagi wanda ya sa gidan amsawa. Aisha ce ta sulale a ƙasa a gurin sumammiya ganin an kashe mata uwa da yayanta a gabanta saboda zalunci. Cikin zafin rai Bala ya tunkari wanda ya yi harbin, amma kafin ya ƙarasa wani daga bayansa ya kwaɗa mai kan bindiga wanda ya sanya shi faɗuwa babu shiri ya dafe kansa yana jin wani irin jiri, ga kansa ya ciwo yake yi. Ya ƙara kwaɗa masa bindigar har sai da Bala ya faɗi yana numfashi sama-sama. Amma sai aka sakar masa bullet a ƙirji, nan da nan ya faɗa kan Bala yana salati a hankali kuma rai ya yi halinsa. Bayan sun gama abin da ya kawo su sun tabbatar da babu wanda ke motsi, a tunaninsu duk sun mutu sai suka fita. Waɗanda suka mutu kuwa wanda Bala ya kashe su su uku ne, dama su su shida ne, su kowa ya ɗauki guda ɗaya suka fita daga cikin gidan. Ko da ka fita kuwa ba abin da ke tashi sai ƙura. ‘Yan uwansu ne waɗanda suka yo mashina-mashina. Haƙiƙa ba a taɓa kashe musu ko ƙwalli ɗaya ba, sai a wannan karon har mutum uku sun rasa. Abin ya matuƙar ɓata musu rai sosai. Bayan sun bar nahiyar, wata yarinya ce ta fito daga cikin ɗaki tana kallon irin ta'asar da aka yi musu a cikin gida. Shanun babanta, awakansa duk an kore, sannan ga gawar iyayenta da na 'yan uwanta. Hawayen da ya zubo ne a fuskanta ta share, sannan ta tsallake su ta je kan gawar mahaifiyarta. Ta riƙe tana kuka tana, "Inna ki tashi, inna kar ki mutu ki bar ni, inna ba ni da kowa bayan ke, inna don Allah ki tashi." Sannan ta koma kan ƙanwarta. "Haba Fadima, ki tashi Fati, don Allah ke ma kar ki tafi ki bar ni. Yanzu ina zan yi, ya zan yi da raina, ni kaɗai ce na rage. Waɗannan azzaluman mutanen sun kashe mun ku, yanzu ya zan yi?" Kuka take yi sosai mai ban tausayi, sannan sai ta tashi kamar wacce aka umarta. Kai tsaye ta nufi ɗakin yayanta Umar, wanda yake abokin Bala. Ko da ta shiga bata same shi a ɗakin ba, hakan sai ya ɗaga mata hankali. Sai ta fito tana kiran Umar, "Yaya Umar, Yaya Umar, ina ka shiga Yaya Umar?" Ihu take yi tana kiran sunan yayanta. Ta fito daga cikin gidan tana gudu. Ta nufi gidan su Bala, wato gidan su Aishatu. Tana tafiya tana cin karo da gawawwakin mutane. Abin yana tsorata ta, tun yana bata tsoro har ya daina bata tsoro. Kai tsaye gidan su Aisha ta kunna kai, tana shiga sai ta tsaya ta yi mutuwar tsaye, ganin abin da ta gani sai ya matuƙar ɗaga mata hankali. Sai kawai ta yi zaman dirshan tana kallon duk abin da ke faruwa kamar mafarki ne. An kashe mutane tamkar kiyashi, an kashe mutane tamkar an samu ƙwari. Mutane sai mutuwa suke yi gaba. Ana shigowa nahiyar su a yi musu ɓanna, wasu matan an ɗauke su, wasu matan an kashe su, wasu kuma an musu fyaɗe, waɗansu kuma an kashe musu yara, wasu an kashe musu iyaye. Wayyo Allah ni Khadijatu, ya zan yi da rayuwata? Wayyo Allah ni Khadijatu, yanzu ina zan sa kaina? Wayyo Allah na, wayyo! Kuka take yi sosai tana riƙe kanta, wanda kukan da take yi ne ya tashi Bala wanda ya yi suman wucin gadi. Yana buɗe ido kuwa ya sauke idanunsa akan gawar abokinsa, sai ya tashi da sauri yana jijjiga Ɗahiru. Na shiga uku Ɗahiru, me zan ce wa malam? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Ɗahiru. Ɗahiru ka tashi don Allah. Komawa ya kan gawar Fauziya wacce take kwance jini har ya fara bushewa. Shi ita ma ɗin jijjiga ta ya fara yi, sannan dukansu ya ƙare musu kallo. Ya sauke kansa akan Aisha wacce take numfashi sama-sama. Tashi ya nufe ta ya ɗauke ta. Ya matsar da ita gefe, sannan ya ɗauko ruwa masu sanyi da ke randa ya zuba mata. Ƙara tashi ta yi gaba ɗaya sannan ta saki kuka. Rungume ta yi yana rarrashinta domin ita kaɗai ce ta rayu. Kukan Khadija wanda take yi a bakin ƙofa shine ya fargar da su, dukkaninsu suka duba suka kalle ta. Aisha cikin muryar kuka take cewa, "Dije, menene ya kawo ki nan kuma? Dije, lafiya kike kuka? Dije, ina innarku?"
Dije, ina babanku? Cikin kuka Khadija ta ce, sun mutu gaba ɗaya. Mai sauraro, a nan nake son hutawa, sai nake cewa da ku mu haɗu a kashi na gaba don jin ƙarashin labari.